Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa wasu majiyoyi sun bayyana cewa ƙasar Iran ta kusa ƙulla yarjejeniya da ƙasar China domin sayan makamai masu linzami na ruwa masu saurin gaske, kuma wadda suke da ƙarfin iya nutsar da manyan jiragen ruwan yaƙi, ciki har da jiragen ruwan yaƙin da Amurka ke takama da su na USS Abraham Lincoln da USS Gerald Ford. An ce makaman da ita ƙasar Iran ke shirin siya daga gurin China na da nisan kai har kilomita 290, kuma suna iya tsallake kariyar jiragen ruwa ta hanyar tafiya a ƙasa da sauri mai yawa. Rahotanni sun nuna cewa tattaunawar tsakanin Iran da China ta ƙara ƙarfi bayan rikicin kwana 12 na shekarar da ta wuce wanda ya faru tsakanin Isra'ila da Iran a watan Yuni. Wasu masana makamai sun ce idan aka kammala yarjejeniyar, hakan zai ƙara ƙarfin Iran wajen fuskantar jiragen ruwan Amurka na yaƙi da take ji da su. Gwamnatin China dai ta ce ba ta da masaniya kan wannan rahoto, yayin da fadar White House ta Amurka ba ta yi ƙarin bayani ba ko ba ta ce komai dangane da wannan rahoto ba. Idan dai aka aiwatar da wannan alaƙa ta siyan makamai tsakanin ƙasar Iran da China, hakan ka iya saɓa wa takunkumin makamai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake ƙaƙabawa Iran a bara. A wannan labari kuma shi ma yana cewa Iran ta jaddada cewa haƙƙinta na amfani da makamashin uranium don samar da shirinta na nukiliya don zaman lafiya haƙƙi ne da dokokin ƙasa da ƙasa suka amince da shi. Mataimakin ministan harkokin wajen Iran, Kazim Gharibabadi, ya bayyana hakan a taron da aka yi a Geneva kan alaƙar Amurka da ƙasar Iran ɗin da kuma yarjejeniyar sulhu. Gharibabadi ya ce Iran bata mallaki makamin nukiliya ba kuma ba ta da niyyar mallakar sa, matuƙar dai irin makamin nan ne da ake tunanin zai iya tayarwa da duniya hankali. Haka kuma ya yi kira da aiwatar da yarjejeniyar hana yaɗuwar makaman nukiliya ba tare da nuna bambanci ba. Iran da Amurka dai na shirin sake ganawa a birnin Geneva domin ci gaba da tattaunawa kan sabuwar yarjejeniya da neman sulhu. Ƙasar Iran dai ta ce duk wata tattaunawa mai ɗorewa dole ta kasance bisa mutunta juna da kuma daidaito. A nan kuma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci shugaban Amurka Donald Trump ya ci gaba da kasancewa yana ba wa ƙasarsa ta Ukraine goyon baya yayin da yaƙin Ukraine ɗin da ƙasar Rasha yake cika shekara 4 da farawa. A wata hira da kafar yada labarai ta CNN ta yi da shi, Zelensky ya ce Amurka ƙasa ce mai ƙarfi da za ta iya taka muhimmiyar rawa wajen dakatar da shugaban Rasha Vladimir Zelensky wajen ci gaba da cin zarafin ƙasarsa ta Ukraine. Ya bayyana cewa ba zai yiwu Ukraine ta amince da duk buƙatun Rasha ba, domin hakan zai janyo asarar 'yancin kai. Zelensky ya ce yana ganin ba a matsawa Rasha lamba ba yadda ya kamata ba domin tilasta mata janye sojojinta. Don haka yake roƙon shugaban Amurka Trump da ya matsa wa ƙasar Rasha lamba domin ta rage ko kuma ta tsaya da hare-haren da take kai wa ƙasarsa ta Ukraine. Yaƙin ne na Ukraine da Rasha an fara shi ne cikin shekara ta 2022, kuma ya haddasa asarar rayuka da kuma lalata tattalin arzikin ƙasar Ukraine. Ana sa ran ƙasashen yamma, musamman na nahiyar Turai, za su ci gaba da tallafa wa ƙasar Ukraine da makamai da taimakon kuɗi domin ci gaba da kare kanta. Sai dai masana harkokin ƙasa da ƙasa na duniya da harkokin tsaro suna ganin cewa Amurka da ƙasashen Turai suna amfani da ƙasar Ukraine ne domin cimma burukansu, amma ƙasar Ukraine ɗin a kodayaushe ita ake lalatawa, kuma matuƙar aka tafi a haka, nan da wasu shekaru za a nemi ƙasar Ukraine ɗin a rasa. Wannan labari kuma daga ƙasar Amurka yana cewa shugaban Amurka Donald Trump zai gabatar da jawabin da ya saba na duk shekara na haɗin kan ƙasa a gaban Majalisar Wakilan Amurka a wani lokaci da yake fuskantar ƙalubale a gida da waje. Ana sa ran zai yi magana kan batun ƙasar Iran Sabbin tsare-tsaren haraji da ya ƙaƙaba wa ƙasashen duniya da kuma halin tattalin arzikin da Amurka ke ciki. Jawabin dai na zuwa ne bayan hukuncin Kotun Ƙolin Amurka da ya soke wasu haraje-haraje da shi shugaba Trump ɗin ya ƙaƙaba a ƙasashen duniya da suke shigar da kayayyakinsu zuwa ƙasar Amurka. Lamarin da kuma hakan ya jawo muhawara a siyasar ƙasar Amurka da duniya baki ɗaya. Haka kuma ana ci gaba da cece kuce kan batun takardun da suka shafi Jeffrey Epstein, wannan ba Amurken da aka zarga ko aka yanke hukunci a kan samunsa da laifin lalata da ƙananan yara da safararsu da sauran aikata muggan laifuka, ciki har da alaƙa da manyan duniya wanda suka tallafa masa wajen aikata wannan munanan laifuka. Wasu 'yan majalisar jam'iyyar Democrat a Amurka sun bayyana cewa ba za su halarci jawabin na shugaban ƙasa ba, suna masu zargin cewa zai zama na siyasa ne wanda yake bisa ƙashin wato ran Trump zai yi su, wanda ba su shafi maslahar ƙasar Amurka ba. Masu sharhi dai akan al'amuran yau da kullum na ganin jawabin zai kasance wata dama ga shugaba Trump ya kare manufofinsa yayin da ake tunkarar zaɓen tsakiyar wa'adi na ƙasar Amurka. To jama'a, da wannan labari daga ƙasar Amurka kan batun gabatar da jawabin haɗin kan ƙasa da shugaba Donald Trump zai yi a ƙasar ta Amurka cikin majalisar wakilai ta ƙasar. Da wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya na yau. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba a labaran duniya da za mu gabatar muku, domin jin sahihai, ingantattu da tsayayyun labaran duniya wanda suka shafi nahiyoyinmu na Afirka, nahiyar Turai, nahiyar Asia da nahiyar Amurka da kuma ƙasashen da suke cikinsu baki ɗaya. Sai an ji.